ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. وبعد, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkamu da saduwa a wannan yammaci na 8 cikin watan Ramadan na shekara ta 1446 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wanda ya zo daidai da 8 ga watan uku shekara ta 2025 miladiya. Kuma wanda shine majalisi na 9 a cikin majalis da muke gabatar da tafsirin Alkur'ani mai girma a wannan wata na Ramadan daga wannan masallaci mai albarka na Khalid bin Walid da ke nan bakin ruwan Kaduna. Kuma har yanzu dai muna cikin suratul Tauba, za mu tashi aya ta 85. Na bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا تعجبك أموالهم وأولادهم، إنما يريد الله أن يعذبهم بها في الدنيا وتزهق أنفسهم وهم كافرون.
Allah subhanahu wa ta'ala ce wala tu'jibuka amwaluhum wa auladuhum. Su wayannan munafikai kada dukiyarsu suka tara da kuma 'ya'yansu su burge ka. Kada kaga ana ta magana kan munafukai cewa sun yi asara sun taɓe, amma kuma sai kaga cewa ga su kuma sun tara duniya, suna da dukiya, suna da 'ya'ya. To kila wani ya ga kamar akwai cin karo tsakanin taɓe wasu da lalace wasu da kuma dukiya da Allah ya ba su, domin Allah shi ya ba su dukiyar. Wannan bai nuna cewa suna da matsayi a gurinsa tunda ya ba su dukiya. Suka ce a'a, ba haka abin yake ba. Inna ma yuridullahu an yu'adhibahum biha fid dunya. Allah yana nufin ya musu azaba da wannan dukiyar a duniya. Ita kanta dukiyar da ya ba su, ita kanta azaba ce. Zahirinta kana ganin kamar ni'ima ce, to amma Allah ya sanya ta zama azaba gare su. Bil mashaqqati fi tahsiliha wa hifziha wal huzni 'alayha. Wajen wahala da suke yi wajen neman dukiyar, da wahala wajen kiyaye dukiyar, da kuma bakin ciki akan dukiyar idan suka yi asara. Kuma duk wanda daman ya ce yake neman duniya a matsayin ita kadai ce yasa a gaba, to ba ta isan shi. Da zaka ga duniya ta ishe shi shine wanda yake neman duniya kuma yake neman lahira. Don ya samu duniya sai ya ji ta ishe shi, amma wanda duniya kadai ya sa a gaba, to kai kana ganin kamar ya tara da yawa, kamar shi yana ganin har yanzu ba su isa ba. Isa kullum yana cikin azabtuwa a zuci akan cewa har yanzu bai samu abin da yake so ba. Sai Allah ya jarrabe shi da buri wanda ba zai cika ba. Abubuwan da kake ganin ya riga ya fi ƙarfin su, to dama shi ba su yake nema ba. Yanzu wani yana yana azabtuwa akan cewa sai ya zama shi ya fi kowa kuɗi a Najeriya. Wannan shine azabarsa. Ba wai ya rasa abin da zai ci ba ko abin da zai sha. A'a, kullum tunanin shi ya za a ce shi ne kowa kuɗi. To rashin cikar wannan burin sai ya zama azaba a gare sa, sai ya hana shi jin daɗin rayuwarsa. Shine mana inna ma yu'adhibuhum biha fid dunya. Allah yana musu azaba a duniya.
Dama ana cewa a haƙiƙanin talauci ba shine rashi ba. Talauci shine ka ji baka gamsu da abin da ke hannunka ba, shine talauci. Haka kuma wadata ba shine ka tara da yawa ba. Wadata shine ka gamsu da abin da ke hannunka. Fa idza qani'ta fa kullu shay'in kafi. Idan dai kana da qana'a to komai zai ishe ka. Ko mun kankanta shi sai ka ji ya ishe ka. Haka har ma su dinga mamaki yaya kake rayuwa akan ɗan kaɗan, kai kuma kana ganin kaɗan ɗin ya ishe ka. Idan kuma baka da wadatar zuci, babu kana'a, to sai ka tara da yawa, ana ganin ka tara, amma kai kana ganin har yanzu ba komai ba ne, domin kana hararo wanda suke sama da kai. So kullum sai mutum ya ta azabtuwa wajen samu, kuma in ya samu ya azabtu wajen lissafa su. Ita duniya haka take, yar kaɗan ce. Fa inna mata'a duniyana qalilun wa sara qaliluha, yani shi kan shi qalil din dan mai wahalar samu ne. Yace ka annahu tashabbatha baina anyabi sibai harj wa sara qaliluha harjan asiran tashabbatha baina anyabi sibai. Dan kaɗan din ya zama mai kunci, mai wahalar samu, kaman ya makalkale tsakanin haƙoran zaki ko kuma damusa. Kaga da abin da ka ce ka kwato shi a tsakanin haƙoran zaki, kaga ba ƙaramin wahala ke shi. To haka suke neman duniya. Saboda ka dai wata haka anfusuhu, sannan kuma ransu ya fice. An ce azzuhu shine fitar abu da wahala. Kafiri ko munafiki ran shi ya tashi fita yakan fita cikin wahala. Wa hum kafirun, alhali suna kafiri. Allah kiyaye mu. To in ba mu manta za mu ga wannan ayar ta maimaitu.
Na'am.
Eh, ta maimaitu a can kamar shafi biyu da muka wuce. Fala tu'jibuka amwaluhum wala auladuhum inma yuridu Allahu liyu'adhibahum biha fil hayati ad-dunya wa tazhaqa anfusuhum wa hum kafirun. Al-Imam az-Zamakhshari al-Mufassir yana cewa wannan ayar ta biyu an maimaita ta ne saboda a ƙarfafa wannan maganar. Yace li'anna tajaddud an-nuzul lahu sha'nun fi taqriri ma nazala wa ta'kiduhu wa ta'kidihi, domin sabunta saukar aya bayan ta sauka a ƙara saukar da ita, to yana ƙarfafa abin da aka saukar ko abin da ayar ta kunsa. Kamar ana so a ce wannan ma'anar ana so an takuna minka ala bal, ko yaushe tana kwakwalwarka. La tansahu wa la tashu anhu, kada ka manta, kada ka gafala, mana kada ka kuskura a same ka cikin masu kallon dukiyar munafukai da ido na burgewa. To saboda girman ma'anar sai aka maimaita, lallai kada a samu musulmi kafirai suna burge shi, ko kada a samu musulmi munafukai suna burge shi saboda suna da dukiya ko suna da yaya. Lallai wannan ma'anar ana buƙatar ta tabbata a kwakwalwarka, kada ka manta ta a koda yaushe. Domin a duk lokacin da kafirai suke burge musulmi ko kuma munafukai suke burge muminai, to wannan yana ciki zai yana kaiwa ga raina babban abu da ainihin girmama ƙarami. Sai ka ga mutum ya raina ni'imar da yake ciki, ya kuma girmama abin da Allah ya wulaƙanta. Daga cikin abin da ya sa wasu daga cikin mutane, sahabbai da magabata har da annabawa ma, suka guji duniya, suka ce su ba za su girmama abin da Allah ya wulaƙanta ba. Tunda Allah ya wulaƙanta duniya, ya dinga buga mata misalai iri-iri nan nuna cewa ba komai bace ita. To in ka so duniya ka girmama ta, to ka girmama abin da Allah ya tozarta. To shi sa annabawa da bayan Allah na ƙwarai ba su ainihin rawar jiki da duniya. So amma wasu malamai suka ce wayannan ayoyi guda biyu suna da ɗan bambanci. Can an fara da fala tu'jibuka amwaluhum wa auladuhum bil fa, adafi aka yi da alfa. Wannan kuma sai ka ce wala tu'jibuka amwaluhum wa auladuhum. Domin waccan ayar ta farko kamar tafri'i ne na ayar da take kafinta, domin ayar kafinta an ce qul anfiqu taw'an aw karhan lan yutaqabbala minkum innakum kuntum qauman fasiqin. Sai ka ce wa ma mana'ahum an tuqbala minhum nafaqatuhum illa annahum kafaru billahi wa bi rasulihi wa la ya'tuna as-salata illa wa hum kusala wa la yunfiquna illa wa hum karihun. An yi magana akan cewa dukiyarsu ba sa ba da ita cikin jin daɗi. In ga munafiki ya ba da dukiya, to ya ba da ita ne akan kyama, amma ba akan yana so ba. Tunda an yi magana dukiyar da aka ba su, to sai aka ce wannan dukiyar, duk dukiyar da ba a iya Ba da ita cikin jin daɗi, to fala tu'jibu. Sai aka kawo fa'un allati tufidu tafri', mana kamar taqibi akai akan waccan dukiyar da aka ba su, wanda ba su iya ba da ita sai cikin bacin rai. To irin wannan dukiyar ba dukiya bace ta akalla har ta burge mutum. Kisa ka kawo fa'un fala tu'jibuka, saboda haka dukiyar su irin wannan dukiyar dai ba abin burgewa bace. To amma nan an yi afafi ne akan wala tusalli alaihi. Farko an ce kada kai munafikai sallah in sun mutu, sai kuma ka ce wala tu'jibuka amwalu, kaman abu biyu aka hana, an hana kai munafikai sallah, kuma an hana dukiyar munafikai ta burge mutum. Kaman kila wani zuwan munafiki zai mutu ya bar dukiya da yawa ko, to kada ka musu sallah, kuma dukiyarsu kada ta burge ka. Kada wani saboda kwaɗayin dukiya ya je mu munafiki sallah. Wala tusalli alaihim wala tu'jibuka amwaluhum. Can aka ce fala tu'jibuka amwaluhum wala auladuhum, sai aka ƙara lamun. Nan kuma ba kawo lamun ba, wala tu'jibuka amwaluhum wa auladuhum, saboda can ana magana ne asali akan dukiya. An yi magana akan dukiya cewa dukiyarsu ba ta da amfani saboda ba su iya ba da ita sai cikin bacin rai. A ce kada dukiyarsu ta burge ku. To sai aka hada da kuma 'ya'ya, duk da asalin maganar ana magana ne akan me?
Dukiya.
Akan dukiya. Fala tu'jibuka amwaluhum, sai ce kai hadda ma 'ya'ya, duk da ba akan 'ya'yan ake me ake magana ba, duk da zargin da aka yi an yi zargi ne kan dukiya ko, zaka ce har ma wanda ba shi ake magana akan shi ba to shi ma kada ya burge. To nan kuma ana magana akan duka biyun ne. Wala tu'jibuka, da dukiyarsu da 'ya'yansu duka biyun kasu burge. Saboda ka duk wanda ya san larabci can alkalamu fil asli anil amwal, amma an kawo 'ya'ya ne kamar min babi istitrat. Nan kuma alkalamu fil asli anil amwali wal aulad. Can sai aka ce inna ma yuridu Allahu liyu'adhibahum biha, liyu'adhibahum a can. Nan kuma inna ma yuridu Allahu an yu'adhibahum. Nan ka iya cewa azabar kawai ake so a musu, domin an yu'adhibahum al-masdar al-mu'awwal min an wal fi'l fi mahall an-nasb maf'ul bihi, ay inna ma yuridu Allahu ta'dhibahum. Allah yana so ya musu azaba ne, tunda an yi maganar mutuwa, sun riga sun mutu, to duk wanda ya mutu azaba kawai za a masa. Amma can ana magana lokacin suna cikin rayuwa, aka ce dukiyar da take hannunsu jarabawa ce, sai aka kawo lamu ta'li allati tufidu al-imtihan wal iktibar, inna ma yuridu Allahu li yu'adhibahum, ai Allah yana so ya musu azaba, ya musu jarabawa, ƙarshe kuma dan ya musu azaba. So dukiya jarabawa ce. In Allah ya ba mutum dukiya, to lalle in bai ci wannan jarabawa ba, to dukiya za ta zama sababi na mene? Na azaba. Isa mujarradin dukiya bai nuna karramawa. A'a, karramawa shine wanda aka bashi dukiya kuma ya tsara haƙƙin dukiyar, to wannan lalle Allah ya karrama shi. Amma wanda aka bashi dukiya bai tsara haƙƙin ta ba, to wannan bai samu takrimi ba. Allah ya kiyaye mu. Can sai ya karo ya ce inna ma yuridu Allahu liyu'adhibahum biha fil hayatid dunya. Sai aka kawo alhaya, saboda can ana maganar rayuwar su ne ta duniya. Nan kuma tunda an yi maganar sun riga sun mutu, sai aka ba kawo alhaya ba, aka ce inna ma yuridu Allahu an yu'adhibahum biha fid dunya wa tazhaqa anfusuhum wa hum kafirun. Allah kiyaye. Sai ce
وإذا أنزلت سورة أن آمنوا بالله وجاهدوا مع رسوله.
Na'am.
استأذنك أولو الطول منهم وقالوا ذرنا نكن مع القاعدين.
Na'am.
رضوا بأن يكونوا مع الخوالف وطبع على قلوبهم فهم لا يفقهون.
Allah ce idza unzila wa idza unzilat suratu, in aka saukar da wata sura. Wannan sura wace sura ake nufi? Wasu ka ce suratul tauba da muke magana in an saukar da ita. Wasu ka ce ana nufin ɓangaren sura, domin akan kira aya biyu ko aya uku sura, kamar yadda ake kiran sura ko aya da matsayin Qur'ani, abin da ake kira da al-majazul mursal, tasmiyatul juz bismil kull. Aka saukar da wasu ayoyi, duk wata aya da aka saukar a cikin ayar aka yi maganar jihadi da imani, shine idza unzila suratu, aka saukar da wata sura an aminu billah. Wannan an ana ce mata tafsiriya, mana abin da surar ta kunsa shine aka ce ku yi imani da Allah, bi ma'ana ku inganta imanin ku. Wannan imanin naku ba imani ba ne ingantacce, Aikin ku yana nuna cewa imanin ku bai inganta ba. Ku yi imani mai kyau. Wajahidu ma'a rasulihi, kuma ku yi jihadi tare da manzansa. Ista'zanaka ulul qawli minhu, to sai kaga ma'abota wadata da dama cikin su suna neman izini. Duk da gashi an saukar da aya ana maganar a zo a yi jihadi a inganta imani, amma wannan ayar ba za ta musu tasiri ba, saboda su munafikai da daga cikin siffar su akwai rashin tasirantuwa da Qur'ani. Wannan yana cikin siffar munafikai. Wajibi ne musulmi na ƙwarai ya ga ya nisanta kanshi daga rashin tasirantuwa da wa'azi, ya zama shi wa'azi baya mai tasiri. Sawa'un alaina aw asta am lam takun min alwa'izin, sawa'un alaihim anzartahum am lam tunzirhum la yu'minun. Su mu'minai duk sanda aka saukar da aya to yakan ƙara musu imani, amma su munafikai ba ta ƙara musu komai. Wa idza unzila suratun faminhum man yaqulu ayyukum zadatu hadhihi imana fa amma alladhina amanu fazadatuhum imanan wa hum yastabshirun, wa amma alladhina fi qulubihim maradun fazadatuhum rijsan ila rijsihim wa matu wa hum kafirun. Kullum in aya ta sauka su munafikai har ma tambaya suke, wai dan Allah wane ne wayannan ayoyi suka ƙara ma imani? A wannan zamanin zaka ga akwai mutanen da bilisani halihim ko bilisani maqalihim suna mamakin mutanen da suke zama a masallaci su ji wa'azi, har ma sukan yi mamaki wai me suke ji ne. Shi yana mamakin a ce mutum yi awa 2 3 yana jin wa'azi, shi ba zai iya ba. To wannan alamun barbashin munafunci ne tattare da shi. To haka munafikai suke, gashi an saukar da aya, aya da take ƙara ma mu'minai imani, amma kuma duk da haka sai kaga masu wadata sun zo suna neman izini, suna cewa wa qalu dharna nakum ma'al qa'idin, mu dai ka bar mu mu zama cikin masu zauma gida, mu muna ganin zaman gidan nan ya fi mana amfani. Sai Allah ya ce radu bi an yakunu ma'al khawalif, wayannan munafikan sun yarda su zama tare da mata. Al khawalif jam'i ne na mata wanda suke zama a gida. Wahiyar mar'a al mutakhallifa an a'mal rijal, ita ce macen da take komawa baya in za a yi aiki na maza ba sa iya yi, shine al khawalif. Yawa sun yadda su zauna tare da mata. Wa tubi'a ala qulubihim, kuma an shafa zukatansu, fahum la yafqahun, ba su fahimtar abin da ake kiransu zuwa gare shi, ba su fahimtar abin da mu'mini suke fahimta. Su munafikai suna mamakin mu'minai. Munafiki in ya ga mumini yana ba da kuɗi har mamaki yake, wannan bai san ciwon kuɗi ba. In ga mumini ya kulla shagon shi ya tafi harkar da'awa ko ya tafi jihadi, sai ya dinga mamaki, ya za ya mutum ya bar harkokin shi ne da gobe ya tafi wai jihadi? Shine fahim la yafqahun, ba su iya fahimtar abin da yake sa muminai su haƙura da harkokinsu na rayuwa su tafi jihadi. Amma su muminai Allah subhanahu wataala ya azurta su da tunani da ainihin hangen nesa, wanda wannan yasa suke haƙura da komai don neman yardar Allah, domin babu abin da yafi neman yardar Allah daɗi a wannan rayuwa. Watan yadda mutum ya riƙe Allah, da yadda Allah yake a zuciyarka, da yadda kake ɗaukar aikin Allah. Watan idan mutum ya san Allah kuma ya san girman Allah, to babu aikin da zai yi farin ciki da shi sama da aikin Allah. Domin ko mu nan cikin mutane in ka dawo, za ka ga ko mun yadda aka raina sana'a, amma idan aka jingina ma wani babba aka ce shi kake ma wannan aikin, za ka ga kuma akan ga girman sana'a. Akwai sana'o'in da ake ganin kila sana'o'i ne na ƙasa, misali kaman a ce mutum faci yake, sana'a ce mai kyau, bai kamata a raina ta ba. Amma ina bugana a gurin wasu mutanen za su iya raina ta ko? Ai ka je neman aure ce me sana'a ka ce faci, ta ce to sai an yi shawara. Sai ka ce to amma fa an je a sani a gaya musu facin motocin shugaban ƙasa nake. Za a canza shawara ko za a canza ba? Me yasa faci ne faci ne ko ba ka ba ne? To amma da aka ji cewa facin motar shugaban ƙasa, kaga wannan babban faci ko ba ka ba ne? Ba ƙaramin faci ba ne. Ko ka ce kai wanki da guga kake yi, ka zo neman aure, kaga shi ma ka ja ma kanka matsala. Wanki da guga ya kace amma fa na shugaban ƙasa. Ce to lalle lalle wannan kam ya kamata a duba. Su kaga shi aiki ko mun gangantar aiki, idan ya zama wani babba ake ma aikin, sai ga aikin ya girmama ko? To shi yasa an aka ce Allah ake ma aiki, to babu sharaf Babu girma kamar ka zama ma'aikaci cikin wanda Allah yake aikatarwa wajen ainihin hidima ga addininsa. Yasa ko wani babban malami da aka kama shi kan zalunci za a kashe shi a wata ƙasa cikin ƙasashe. Sai aka so, domin su azzalimai kullum abin da suke so ga masu da'awa su nuna sun yi nadama kan abin da suka yi. Wannan ya fi burge su sama da su kashe ka. Ka ce ka haƙura da da'awar taka, ka gane cewa da ka yi kuskure. Ba abin da maƙiya Allah suke so kamar mai da'awa ya dinga zuwa yana cewa da kuskure ne. To wannan yana musu daɗi. To wannan gwara sun fi sha'awar haka sama da su kashe ka. Su gashi an yanke mai hukuncin kisa, amma ka ce an ba shi dama ta ƙarshe, ga biro da takarda ya rubuta ce ya yi nadama duk abin da ya yi da zafin kai ne da rashin fahimtar addini da ainihin ta'addanci, amma yanzu ya tuba. In yi sanin ya tuba ya yi kuskure, shi kenan za a ƙyale shi. In ba haka ba kuma ga igiya na tana jiransa. Da aka mai takardar ya ce wannan hannun ba zai rubuta nadama akan aiki tare da Allah ba.
الله.
Ba yadda za a yi ma Allah aiki kuma zo in yi nadamar aiki tare da Allah. Ya ce duk abin da za a yi, ai irin abin da mutanen Fir'auna suka faɗa kenan ko? Suka ce faqdi ma anta qad inna ma taqdi hadhihi alhayat ad-dunya. Kaga Fir'auna ya ba da tsoro, zan yi kaza, zan yi kaza, suka ce kai duk abin da zaka yi, mun ga gaskiya kuma mun riga mun bita. Saboda haka su muminai duk da jihadin nan akwai wahala, akwai tafiya mai tsawo, amma suna tunowa cewa Allah ba suke ma aiki. To girman wannan Allah da suke kallo yana mantar da su duk wata wahala. Su kuma munafikai tunda ba san girman Allah ba, to yasa suke ganin wannan ganganci ne, wannan wahala ne. Allah ya kiyaye mu. Na'am, sai ce
لكن الرسول والذين آمنوا معه جاهدوا بأموالهم وأنفسهم.
Na'am.
وأولئك لهم الخيرات وأولئك هم المفلحون.
Na'am.
أعد الله لهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها ذلك الفوز العظيم.
To bayan mana magana kan munafikai, su sun zaɓa radu bi an yakunu ma al-khawalif ko? Su sun zaɓa su zauna tare da mata da ƙananan yara, wa qalu zarna nakum ma al-qa'idin, ba mu zauna a gida. Sai Allah ya ce to ai addinin nan yana da gata. Gatan shi lakinin rasul, sai dai shi ko annabi sallallahu alaihi wasallam walladina amanu ma'ahu, tare da wanda suka yi imani tare da shi, su ba sa kallon wannan aiki kamar yadda munafiki suke kallon shi. Jahadu bi amwalihim wa anfusihim, suna ƙoƙari, suna jihadi da dukiyarsu da kawunansu. Ba su ganin cewa dukiyarsu ta fi addinin su tsada, ba su ganin cewa ransu ya fi addinin su tsada. Su manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa suna ganin cewa addinin su ya fi dukiyarsu tsada. Idan suka yi jihadi suka ba da dukiyarsu, addinin su ya fi ransu tsada, isa suka ba da rayukansu. Shine jahadu bi amwalihim wa anfusihim wa ulaika lahumul khairat. To waɗancan da aka ambata lalle suna da alkhairai masu tarin yawa. Wa ulaika humul muflihun, kuma wannan su ne wanda suka samu ainihin babban rabo, duk abin da suke nema za su samu. Domin a'adda Allahu lahum jannat, Allah ya musu tanadin aljanna tajri min tahtiha al-anhar, wanda koramu iri-iri suna gudana ƙarƙashin ta, na ruwa da na zuma da na madara da na giya, khalidina fiha, kuma suna masu dawwama a ciki. Zalikal fawzul azim. To wannan shine babban rabo mafi girma wanda la fawza wara, babu wani rabo sama da rabon a ce ka shiga aljanna. So duk wata wahala da aka ce kai dan ka shiga aljanna ya kamata ka daure, ba kai asara ba. Inda mutum zai ta shan wahala, wanda suka ce da a ce za a ba mutum alfu alfi nafs, a bashi rai dubu sau dubu, rai miliyan ɗaya kenan ko? Kowane rai kuma a bashi shekara 1000, a ce ka karar da dukkan rayukan gaba ɗayansu wajen neman aljanna, wajen neman lahira. To in mutum ya je lahira ya ga abin da Allah ya bashi, to sai ya raina abin da yi. Duk abin da mutum ya yi wajen neman wannan alfawzul azim din, to sai ya raina shi. Babu abin da za ka bayar ka ce ya yi yawa. In kaga mutum yana ganin girman abin da zai ba Allah, In kaga mutum yana ganin girman abin da zai yi don ya samu aljanna, to bai san girman Allah ba, ko bai san girman abin da yake nema ba. Amma duk wanda ya san girman Allah kuma ya san girman abin da yake nema wajen Allah, to duk abin da zai zo da shi na aiki sai ya raina shi, dan ya san in dai da wannan aikin ne to ba zai iya samun waccan aljannar da yake nema ba, sai dai da rahamar Allah subhanahu wata'ala. Amma aiki shine sababi. Yasa daga cikin rashin fahimta akwai ganin girman aiki, musamman a irin wannan wata na Ramadan. Akwai fikihu da ake so mutum ya bauta ma Allah tare da shi. Wannan fikihun shine kullun ka dinga raina abin da kai, in dai na yake alkhairi, ka daina ganin girman sa, domin abin da kake nema Allah ya baka yana da girman da wannan aikin kai ka san ba zai sai ma aljanna. Yanzu ka duba yadda muke sallah, yadda muke azumi, ka duba in ka kalle su da kyau, kai ka san ba na neman aljanna ba, sai dai rahamar Allah, ko ba ka ba ne? In kana so ka gana, kalli yadda mutane suke neman duniya ma. Kalla yanzu ka je jami'a kawai, kalli yadda yan boko suke karatu, musamman wanda suke karatu mai wahala. A ce wane na so ya zama likita, likita fa kawai, ba wata tsiya ba, amma sai ya shekara 8 yana wahala, ko shekara 6, ya buga nan ya buga nan, ba bacci, duk ya bushe rami, wai kawai dan bayan shekaru a ce mai likita. To ka kalli wahalar da wannan yake wajen neman dan wani abin duniya, ka kalli kuma mu wahalar da muke wajen neman aljanna. Wato dole abin ya ba mu tsoro. Anya kuwa aljanna da sahabbai suka nema ita muke nema?
الله المستعان.
Ita muke nema da gaske kuwa?
الله المستعان.
Saboda in ka kalli yadda sahabbai suka yi, to sai ga mu fa kaman ba da gaske muke.
الله المستعان.
Kuma aljannan nan ita ce yanzu wani nan a ran shi nan yana so ya zama makocin Abubakar da Umar, ko baka ba ne? Ya riga ya saita cewa shi inda za a bashi shawara to yana so a gidan shiga gidan shiga gidan Abubakar Siddiq radiyallahu anhu. To amma kai ya kake? Abubakar Siddiq, manzo Allah ya fara da'awa a lokacin mai kuɗi ne shi, amma sai da addinin musulunci ya mai da Abubakar bai da komai, da ya samu ya bayar, da ya samu ya bayar, har sai da manzo Allah ce kai, babu wanda dukiyar shi ta taba amfani na saboda dukiyar Abubakar. Ya zuba zuciyar shi ne gaban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, duk abin da ya zo kawai zai bayar. Banda bayi da ya dinga siyar yana yantawa, ya sai wannan yanta. In ka ce bawa, ka sai bawa ka yanta, ba ƙaramin kuɗi ba ne. Ya sai Bilal, ya sai wane ne, ya sai wane ne. Sannan kuma ga jihadi, yau ana gari kaza. Wato su fa sahabbai ba, daga ran da fa mutum ya musulunta, to daga ranar fa ya zama na musulunci. Idan ɗan kasuwa ne, to in ka ga ya buɗe kasu rumfarsa, to ranar babu aikin musulunci. In manomi ne, in ka gan shi a gona, to ranar babu aikin musulunci. Amma daga ka ce ka musulunta, to ka ɗauki rayuwarka gaba ɗaya ka miƙa ma Allah da manzon sai yadda aka yi da kai. Kana zaune kawai za a kira ka ce to ka zo ka tafi gari gari kaza. Manzo Allah ya baka dabino guda 12 shi da guzuri. Ka bar kasuwarka, ba za ka ce to ya Rasulullahi rumfata ba kuwa ba, wannan aikin munafiki ne. Yaquluna inna buyutana aura wa ma hiya bi aura in yuriduna illa firara. Amma mu'minai da an ce ku zo ku tafi kawai tafiya suke. Kai sahabbai ana ma zaune a gida, ana zaune a garin Madina ma ba yaƙi ake ba, amma saboda yadda suke ganin cewa musuluncin nan fa da gaske ake. Umar bin Khattab yana ba da labari cewa shi da makwabcinsa raba ainihin yini suke biyu, mana suka yi timetable ne, nau ba suke yi. Yau sai makwabcin Umar bin Khattab ya tafi wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya wuni, shi kuma Umar bin Khattab radiyallahu anhu ya tafi kasuwa. Shi wannan yau ya kashe kasuwa ba zai je ba, saboda ya je ya ji mai manzon Allah zai ce, wace aya za a saukar, wani sabon karatu za a yi. In ya dawo da daddare zai gaya ma Sayyidina Umar bin Khattab radiyallahu anhu. Gobe kuma a canza, shi makwabcin ya tafi kasuwa, shi kuma Sayyidina Umar shi kuma ya tafi wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan ana zaune kenan ba za a ji yaki. Shi manan lakin rasulu wallazina amanu jahadu bi amwalihim wa anfusihim. Bisa Allah ya musu wannan babban rabo, ya ce zalikal fawzul azim. Allah sa mu zama cikin masu koyi da su. An ce fa tashabbahu in lam takunu mithluhum. Mu kwatanta, in ana magana sahabbai lalle ba za mu iya zama irin sahabbai ba, to amma mu dinga kwatantawa, mu dinga nuna ma Allah da gaske aljanna muke so. To Allah sai Allah ya mana rahama ya ƙara sa mana abin da ba za mu iya. Na'am, sai ce me?
وجاء المعذرون من الأعراب ليؤذن لهم وقعد الذين كذبوا الله ورسوله.
Na'am.
سيصيب الذين كفروا منهم عذاب أليم.
Na'am.
ليس على الضعفاء ولا على المرضى ولا على الذين لا يجدون ما ينفقون حرج إذا نصحوا لله ورسوله ما على المحسنين من سبيل والله غفور رحيم.
Allah subhanahu wa ta'ala ce waja al-mu'adhdhiruna, masu kawo uzuri suka zo, min al-a'rab, cikin 'yan ƙauye. Nan ce al-a'rab shine ƙauyawa cikin Larabawa kenan. To masu kawo uzurin nan zai yiwu su zama masu kawo uzuri na gaskiya ko uzuri na ƙarya, zai iya ɗaukar haka, domin ba a kulla ƙofar amsar uzuri ba, amma dai ana so a tabbatar da cewa mafi yawancin uzurruka da munafikai suka kawo na ƙarya ne. To wasu daga ciki sun zo sun kawo uzuri. Mu'azziruna suka ce asluhu mu'tadhiruna. Mu'tadhiruna, sai aka kawo, aka ɗauke fataha ɗin da take kan ta'un, aka kawo aka mai da ita kan ainu, ita kuma ta'un ɗin aka yi idgamun tafizzal, sai zama mu'azziruna a madadin mu'tadhiruna. Masu kawo uzuri suka zo li yu'zana lahum, dan a ba su izini. Kamar yadda nace zai iya ɗaukar masu kawo uzuri na gaskiya ko kuma uzurin ƙarya. Sai ce wa qa'ada alladhina kadhabu Allah wa rasula. Abin da ke tabbatar da cewa zai yi mai zama uzurin gaskiya, duk wanda ya zo ya kawo uzurin gaskiya kaga ya girmama manzon Allah ko ya nuna cewa annabi ya isa da shi, ba zai zauna a gida ba sai da uzuri, sai ya zo ya nemi uzuri. Amma alladhina kadhabu Allah wa rasula, wanda suka ma Allah ƙarya, suka ma manzansa ƙarya, su sai suka zaman su, suka yi ƙarya wajen mai fi da'awar iman, wajen da'awar imani da suka ce su mu'mini ne, ƙarya suke, shine kadhabu. Kadhabullah, sun ma Allah ƙarya, wa kaza wa rasulahu, sun ma manzansa ƙarya, tanda suka bayyana imani. To su sai suka yi zaman su ma cikin wannan ƴan ƙauye, suka ce su ba za ba su je su nemi uzurin ba. Bal ka'adu, suka yi zaman su min qillatil mubalati billahi wa rasulihi, saboda su nuna ma ba su damu da Allah da manzansa ba. Dan wanda yake neman uzuri yana nuna cewa an isa da shi ne. To su ba za su je yaƙin ba, kuma ba za su zo su ma nemi uzurin ba. Shine wa qala alladhina kadhabu Allah wa rasulahu. Sai Allah ce sayusibu alladhina kafaru minhum azabun alim. Lallai wanda suka kafirta cikin wayannan suka tabbata akan kafirci, azaba mai raɗaɗi za ta same su. To Allah subhanahu wataala sai ya kawo togaciya akan duk bayanin da ake na uzuri uzuri, kada wani ya ce addinin musulunci da haka yake baya amsar uzuri. Sai aka ce a'a, ana amsar uzuri, sai dai ba kowane uzuri ake anso ba, uzurin masu uzuri ake ansa. Sai ce laysa ala du'afa'i, babu laifi akan masu rauni, su ne ad-du'afa. Nan ce masu rauni su ne kaman ka ce wanda makafi ne su, ko kuma guragu ne su, wanda ba za su iya zuwa yaƙi ba, asalinsu ba za su iya zuwa yaƙi ba, ko kuma tsofaffi wanda sun tsufa tukub, to wannan babu laifi akan su in aka zo yaƙi suka yi zaman su. Wala alal marda, babu laifi akan ko marasa lafiya. Mutum ba makaho ba ne, ba kuturu ba ne, amma an zo za a yi yaƙi amma bai da lafiya. Wala alal ladina idza ma atawka wala alal ladina la yajiduna ma yunfiquna harajun. Haka babu laifi ga wanda ba su samu abin da za su bayar ba na dukiya, ba za su iya ɗaukar nauyin guzuri ba, domin a lokacin ba a riga an maida mayaka sojoji ba. Wannan lokacin khulafa'ur rashidun, daga baya an samu sojoji wanda su sojoji ne na dindindin. Amma lokacin za a fita yaƙi kuma kai ne zaka ma kanka guzuri, kai zaka zo da raƙuminka da abin da raƙuminka zai ci. Har ma aka ce a irin wannan yaƙin mai tsawo ana buƙatar kowa yana da raƙumi guda biyu, raƙumi ɗaya wanda zaka hau, raƙumi ɗaya kuma zaka sa abincinka da abin shanka a kai. To wasu ba su da wannan raƙumai guda biyu, ba su da abin da za su yi guzuri, su ne to su ma ba su da laifi. Wala ala alladhina idza la yajiduna ma yunfiquna harajun, haka wanda ba su samu abin da su kashe ba wajen zuwa jihadi ba laifi a kansu.
Idza nasahu lillahi wa rasuli, amma da sharaɗin in sun yi nasiha ga Allah da manzansa, ai akhlasul imana wal amal salih, sun ainihin ikhlasi wajen imani, suna da imani na gaske, sun yi aiki na ƙwarai, ba su dinga yaɗa jita-jita ba cewa wannan yaƙin akwai wahala, bai kamata mu je ba, la tanfiru fil har, ba su dinga hana wasu zuwa yaƙin ba, ba su dinga tsego gumi ba, su dai ba su da kuɗin da za su je. Domin ce an-nusuhu shine ikhlasul amal min al-ghish, kalimatu nus shine ainihin tsarkake aiki daga ainihin cuta ko daga gaurayen abin da bai ciki. Yasa ke cewa taubatan nasuha, tuba tsantsa wacce babu mene, babu gaurayi. To an nasiha lillah shine kadaita ikhlasi, ya zama duk abin da zaka yi dan Allah zaka yi. Sufyan ath-Thawri ya rawaito zuwa ga Abdul Aziz ibn Abi Rafi yake cewa hawariyawa almajiran Annabi Isa sun tambaye Annabi suka ce ya ruhallah akhbirna 'anil nasih lillah, ba mu labari wa yake ce ma an-nasih, wanda yake nasiha ga Allah. Sai ya ce alladhina yu'thiruna haqqallahi ala haqqin nas, masu nasiha alladhina nasahu lillahi wa rasuli su ne wanda suke fifita haƙƙin Allah akan haƙƙin mutane. Wannan yana cikin nasiha ga Allah. Duk lokacin da wani haƙƙi yake kanka, ga haƙƙin mutane ga haƙƙin Allah, to ya zama haƙƙin Allah shine a gaba. Domin da ban ba wanda yake da haƙƙi a kanka mafi girma saboda Allah, sama da Allah. Duk inda za ka yi aiki a wajen ƙarƙashin wasu mutane, to kada ka kuskura wannan aikin nasu ya hana ka sauke haƙƙin Allah. Dan su ba bayi, kai ba bawansu ba ne, ba su halicce ka ba, Allah ne ya halicce ka. Dan sun ɗauke ka za su biya ka wasu kuɗi duk wata, to bai zai sa kuma su ce ka bar haƙƙin Allah ba. Akwai mutane da dama zaka za su ce ma suna aiki a wani gurin da ba a barin su je sallar juma'a, ko ba a barin su su yi sallah akan lokaci, ko ba a barin su je masallaci. Yaya za su yi? Yanda za ka yi sai ka ba aiki. In ka bar shi kuma Allah zai kama wanda ya fi shi. Matuƙar ka bar shi dan Allah. Ba yanda za a ce kana aiki ba za ka je juma'a akan me? In kuma za ka iya ka kai shi kotu, domin Najeriya ba ta da a hana mutum bauta ma Allah saboda aiki ba ko? Ita kanta gwamnatin ma uwa uba ran da ake aikin tana ba da hutu ne. Ko kuma abin da ake a gidan soja kwanaki da ake ta rigima cewa wai su sojoji in dai kana duci to ba magana sallah. Wannan bai halatta ba. Kuma wajibi ne duk wasu sojoji musulmi su soke wannan dokar, su doka ce ta banza. Duk abin da mutum zai yi to wajibi ne a bashi je bauta ba Allah. Domin Allah ne ya halicce shi, ba ya zo ya bauta ma Najeriya ba ne. Eh, Najeriya zai tafi ya batta, ko ba ka ba ne? Yawwa, ya zo ya bauta ma Allah ne. So bai halatta a ce akwai sojoji musulmi a ƙasar nan ba, a ce wai in lokacin sallah yayi wai in dai kana duci to sai dai ka hakura da sallah, sai dai ka dinga haɗa salloli, wai su aikin soja ba sani ba sabo. To idan mala'ika ya zo shi ba ba sani ba sabo, ko ba ka ba ne? Dan shi mala'ika yakan shiga barkin sojojin kuma ya kwashi wanda yake so, ko ba ka ba? Wajibi ne mutum ya sani. To shi annabi sai ke cewa masu nasiha ga Allah su ne masu fifita haƙƙin Allah akan haƙƙin mene? Mutane. Yace kuma daga cikin siffarsu idza hadasa lahu amran aw ba da lahu amran, duk sanda wasu al'amura guda biyu suka bayyana ga bi nasiha ga Allah, ga al'amura guda biyu, amrud duniya wa amrul akhirah, ga al'amarin duniya ga al'amarin lahira, to bada'a bi amril akhirah, sai ya fara da al'amarin lahira, in ya gama sai ya zo ya al'amarin duniya. To wannan su ne Allah yake cewa in ba su je yaƙi ba babu laifi idan nasahu lillahi wa rasul, in sun yi nasiha ga Allah da manzansa, mana sun bauta ma Allah da ikhlasi, sun yi da'a ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba su yaɗa jita-jita ba, ba su hana wasu fita ba. Ka san wani ba zai je ba kuma ba zai bar wani je ba ko? Su ne masu cewa la tanfiru fil har, kada ku fita cikin zafi, to nan ba su yi nasiha ba. Amma kai ba za ka iya zuwa ba, ka kawo uzuri, to babu laifi a kanka. Ma alal muhsinina min sabil, duk masu kyautatawa to ba da wata hanya da za a ba a kama su da laifi, ko kuma wata hanya da za a ba a zarge su, shine ma alal muhsinina min sabil. Daga wannan ne wasu malamai suka yi intiza'in wata ka'ida ta fiqhu cewa duk wanda man ahsana ila ghairihi fi nafsihi aw fi malihi thumma tarattaba ala hadha al-ihsani naqsun, to laysa alayhi daman. Duk wanda ya zo wajen ƙoƙarin ya kyautata ma wani, wajen kyautatawar sai kuma aka samu matsala, To ba za a ce ya biya ba, domin ma'alal muhsinina min sabil. Yanzu ka kawo mutum ajiya, ajiyar kuɗi, kaga in ya amsa wannan ajiyar ya zama ihsani ko? Domin kyautata ma yake, dan ba wajibi ba ne ya ajiye ma kuɗi. To amma kyautatawa ne ka ba wani ajiya ya mene ya ansa. To in dai ka yarda da shi ka ba shi ajiya, sai ya aje kuɗin, sai aka zo aka fasa gurin aka sace kuɗin, kuma bincike ya tabbatar bai yi sakaci ba, kuma ba wani abin da yake nuna cewa da gangan ya bari aka ɗauke abin, shi ma ya fi ƙarfin shi, ta yadda ko da kuɗin shi ne haka za a ɗauke su, to ba za ka ce sai ya biya ba, domin ma'alil muhsinina min sabi. Ko likita misali ya zo zai yi aiki, abin da zai kaga ihsani ne ko? To amma sai aka samu kuskure, kuma aka yi bincike aka tabbatar da cewa babu wani sakaci da yi wajen aikin, duk wasu abubuwa da ya kamata ya biya bi, duk wata katsantsan da ya kamata yi, amma kuma aka samu kuskure, to shi ma ba za a ce sai ya biya diya ba, shi ma za a ce ma'alal muhsinina min sabil. Babu hanya da za a bi a kama masu kyautatawa da laifi. Amma akasin haka, idan ya zama mutum ba muhsini ba ne, to duk abin da ya biyo baya sai ya biya. Kamar wanda ya tasarrufi a dukiyar da ba tashi ba, ga wannan ya zama musi'i ko? Mutum ya aje mota, ka ɗauki makullin ka tafi ba tare da ka tambaye shi ba, to duk in ka je ka faɗa rami ko aka yi hatsari, duk abin da ya faru sai ka biya, domin kai ba muhsini ba ne. Duk wanda ya tasarrufi a dukiyar wani ba tare da izininsa ba, to duk abin da ya biyo baya sai ya biya. An gane ko? Ko kuma a'a, an baka izini amma ka wuce izinin da aka baka, ka ari motar mutum ko mashin ɗin mutum, ka ce zan je kawo ne kawai in dawo, sai kuma sai ka tafi Zaria, Allah kiyaye mu, sai aka yi hatsari a hanyar Zaria, sai ka ce wallahi hatsari aka yi, sai ta yi a ina aka yi hatsari, a wajen kawo ko wajen hayin banki? Sai ka ce a wajen ainihin jaji. Sai ce to ai ba mu da kai zaka je Zaria ba, to yanzu ka wuce gona da sai ka biya shi motar shi, tunda bai baka izinin ka je mene Zaria ba. Suka ce ko kasuwanci kuke da mutum, kamar irin kasuwanci nan na mudaraba, sai ce ni dukiyata ba a yin nau'in kaza, kada kai sana'a iri kaza da dukiyata. Akwai wanda da ana hawa jirgin ruwa a sana'a, sai wani ya ce shi kuɗin shi ba a hawa ruwa da su, shi yana ganin shi bai da hawa ruwa ba. Duk sana'a da za ka yi to ka yi ta a ƙasa, amma kada ka hau ruwa da kuɗinsa. To in kai gangancin hawa ruwa da kuɗin nasa suka lalace, sai ka biya shi. Ko kuma ya ce ga kuɗi ka je ka duk sana'ar da kake so, amma ban da sana'a kaza, sana'a kaza ni ban natsu da ita ba. Kai kuma kana ganin akwai riba, sai ka ce bari ka jarraba. To ka jarraba ko ba a ci nasara ba, to sai ka biya shi. Shine malam ma'al muhsinina min sabil. Na'am, sai ce me?
ولا على الذين إذا ما أتوك لتحملهم قلت لا أجد ما أحملكم عليه.
Na'am.
تولوا وأعينهم تفيض من الدمع حزنا ألا يجدوا ما ينفقون.
To can ƙarshen ayar da ya ce ma'al muhsinina min sabil, sai ce wallahu ghafurur rahim, Allah mai gafara ne kuma mai jin kai. To sai wasu malamai suke cewa me yasa aka kawo maganar gafara da jin kai bayan an ce duk wanda ba su je yaƙi ba saboda rauni ko saboda rashin lafiya ko saboda rashin kuɗin da za su bayar a yi guzuri, babu laifi a kansu? To kuma sai aka rufe ayar da wallahu ghafurur rahim. Shi kuma wallahu ghafurur rahim yana ishara zuwa ga cewa akwai laifin da suka yi, amma dai an mene, an gafarta musu. An gane ko? To sai suka ce abin da ake ishara cewa duk sanda mutum ya zauna a gida, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya fita, to wajibi ne ya taka tsantsan. Lallai yana buƙatar bayan ya kawo uzuri kuma ya nemi gafara, domin uzurin kila shine yake ganin uzurin a matsayin uzuri ko, amma da za a yi bincike filla filla uzurin bai kai ya zama uzuri ba. Amma dai in dai mutum yana da kyakkyawar niyya, ba munafiki ba ne, to babu laifi a kansa. Abin da ya samu na kasawa, to wallahu ghafurur rahim. Saboda duk yanda zaka yi, in dai haƙƙin Allah ne, to kana buƙatar kuma gafara. Ba ma wanda bai je yaƙin ba, sai wanda ya je yaƙin ma bayan an dawo ana so ya istighfari. Shi musulunci kullum yana mu'mine tarbiyyar bayan sun gama aiki su yi istighfari, domin ko da ka yi aikin, to akwai yiwuwar a cikin aikin naka akwai ainihin abubuwan da suka faru na tawaya. Yasa Allah ka mana tarbiyya bayan mun gama sallah mu yi istighfari su uku, mu ce astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Bayan an gama aikin haji, Allah ce thumma afidu min haythu afada an-nasu wastaghfirullah.
Duk wannan me yake nunawa? In ka gama aiki ba komawa za ka yi kana cika baki ba, kana cewa kai ai mun yi ƙoƙari, a ka nemi gafara Allah a tausaya ma a amshi aiki. Hatta qiyamul layli ka zan aiki ne mai wahala ko? Amma kuma Allah ce kanu qalilan min al-layli ma yahja'un wa bil ashari hum yastaghfirun. Gashi ba su yi bacci da daddare ba, suna ta sallah, amma kuma ƙarshen dare kuma suka zauna suna neman gafara. To wannan yana kore jiji da kai kenan, domin ba a san mai jiji da kai. Daga kwana kana sallah ka tashi kana jiji da kai, to kwara ka kwana kana bacci ka tashi cikin nadama. Ba a san jiji da kai. To shi sa kullun ake kawo maganar neman gafara bayan aiki. Shi kanshi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, Abubakar Siddiq ya gane cewa manzo Allah ya kusa rasuwa, sanda aka ce idza jaa nasrullahi wal fath wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja, sai ce fasabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu. Aka ce manzo Allah inda kaga ana shiga addini da yawa to kai tasbihi ka nemi gafara, bi ma'ana ka kusa gama aikinka. To dama a al'ada in an kusa gama aiki me ake yi? Istighfari ake. Bisa su ma wayannan da suka zauna a gida, lalle bayan an ba su uzuri an ce babu laifi, amma duk da haka dai wallahu ghafurur rahim. Na'am, sai ce wala alal ladina idza ma atawka litahmilahum. Haka babu laifi ga mutanen da suka zo gurinka litahmilahum dan ka ɗauke su. Sun zo suna so su je yaki, su ba marasa lafiya ba ne, ba makafi ba ne, suna da lafiyar su. Suka ce ya rasulullahi a ba mu raƙumin hawa, litahmilahum dan ka daura su akan abun hawa. Qulta, sai ka ce la ajidu ma ahmilukum alai. Mazala ce ban samu abin da zan daura ku akai ba. An bincika, an bincika, ba a samu abin da za a ba ku ku hau ba. Tawallau, sai kaga sun juya sun koma gida. Wa a'yunuhum tafidu min ad-dam, idanuwansu suna kwararar da hawaye. Saboda mene? Hazan, saboda bakin ciki. Allah ya jidu ma yanfiqun, saboda ba su samu abin da za su bayar ba ko abin da za su yi amfani da shi na guzuri ba. Kun wannan shine alamun imani. Su munafikai an ce farihal mukhallafuna bi maq'adihim khilafa rasulullah, su farin ciki suke da sun je tafi yaki ba su je ba sai su ta farin ciki. Amma su mu'minai wanda suke da lafiya za su zo su ce ya rasulullahi a ce baka a ba mu abin hawa. Manzala ce to abin hawa ya kare, la ajidu ma ahmilukum alaihi. Sai su koma gida jikinsu yayi sanyi, suna zubar da hawaye saboda bakin ciki na ba su samu abin da za su hau ba. To irin waɗannan masu kyakkyawan niyyar su ne manzala sun muke ba da labari a yaƙin Tabuka. Ana cikin yaƙin Tabuka manzala ce ana cin dawowa ya ce laqad khalaftum bil Madinati rijal ma qata'tum wadiyan wala salaktum tariqan illa sharakukum fil ajr habasahum al marad ko kuma habasahum al udhr. Manzala ce masahaban da suka je yaƙin Tabuka, kun bar wasu muzaje a ainihin garin Madina, ma qata'tum wadiyan, duk wani kwari da kuka ainihin yanki kuka shiga kuka fita, wala salaktum tariqan, duk wata hanya da kuka bi mai wahalar bi, to wayannan mutanen suna can Madina a zaune, amma za su yi tarayya da ku wajen lada. Sabai suka ce ta ya za a yi mun fito wajen wata biyu muna kan hanya, amma a ce wasu na cikin Madina za su samu lada? Sai mu zara ce habasahumul ajr, ay habasahumul udhr, uzuri ne ya hana su zuwa, amma suna da kyakkyawan niyya. To kuma manzala ce wa inna ma likulli imri'in ma nawa, kowa yana da ainihin niyyar abin da ya aiki. Duk wanda ya yi niyyar aikata alkhairi, ya zo da gaske yana so ya aikata alkhairi, amma sai ya ga abin ya gagare shi, to za a ba shi ladar wanda ya yi aiki. Yi za ke so kullum mutum ya zama yana da kyakkyawan niyya, ko baka ba ne, ta yadda ko ka aikata ko baka aikata ba kana da lada. To wayannan sahabban da suka koma gida suna kuka, to Allah ya ba su lada kamar sun je yaki, saboda sun riga sun yi niyya. Allah samu dace. Sai ce mene?
إنما السبيل على الذين يستأذنونك وهم أغنياء رضوا بأن يكونوا مع الخوالف وطبع الله على قلوبهم وطبع الله على قلوبهم فهم لا يعلمون.
Na'am. Allah subhanahu wa ta'ala ce innamas sabilu, ana samun dama da hanya zuwa ga zargi da ma ukuba kadai alal ladina yasta'dinunaka, akan wanda suke neman izininka, wa hum agniya, alhali suna da wadata, suna da wadata da za su je yaki, amma sai su kawo uzuri.
Su ce ba za su je ba. Radu bi an yakunu ma'al khawalif. Waɗannan sun yarda su kasance tare da masu zaman gida cikin yara da mata da sauran kasassu. Wa taba Allahu ala qulubihim, kuma Allah ya shafe zukatansu, wanda wannan shafe zukatan shine yasa suka ji ba su son su je yaki, ba su su je wajen jihadi. Fahum la ya'lamun, su ba san haka ba, ba san cewa zaman su a gida ainihin bala'i ba ne akan su a duniya da lahira. Allah ya kiyaye. Sai ce mi?
يعتذرون إليكم إذا رجعتم إليهم.
Na'am.
قل لا تعتذروا لن نؤمن لكم قد نبأنا الله من أخباركم وسيرى الله عملكم ورسوله ثم تردون إلى عالم الغيب والشهادة ثم تردون إلى عالم الغيب والشهادة فينبئكم بما كنتم تعملون.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ta'tadiruna ilaykum idza raja'tum ilayhi. Wannan ayoyin suna ta sauka ne manzo Allah yana kan hanyar dawowa gida. Yace ya ta'tadiruna ilaykum, zaga sun zo suna kawo muku uzuri su munafikai, idza raja'tum ilayhim, in kun koma gida zuwa gare su. Da kun koma za su kawo muku uzuri na ƙarya. To in sun zo kul ka ce musu la ta'tadir, kada ku kawo wani uzuri. Lan nu'mina lakum, domin ba za mu yadda da ku ba. Ai lan nusaddiqa kum, ba za mu gazgata ku ba. Saboda me? Kadi nabba'ana Allahu min akhbarikum. Allah ya ba mu labarin ku filla filla. An gaya mana ku munafikai ne. Kisa kawo shi ala wazni fa'ala. Wannan fi'ili na fa'ala yana nuni ba da labari a rarrabe, bai ce an ba'a ba, sai ce nabba'a. Domin nabba'a ta nuna ba da labari filla filla. To Allah ya ba mu labarin ku filla filla. To ba za mu aje labarin da Allah ya ba mu ba, mu yadda da ku, ba za mu yadda da ku ba. Wa sayyarallahu amalakum wa rasuluhu. Amma in kun ce ku mu'mine ne, to ku je Allah zai ga aikin ku, ganin da zai muku ainihin sakayya akai. Allah ya san me za su aikata. Wato shi Allah subhanahu wataala ya san abin da mutum zai aikata tun kafin ya aikata, amma baya ma mutum azaba akan abin da ya san zai aikata sai bayan ya aikata. An san zai yi kafirci, zai yi kaza, zai yi kaza nan da shekaru kaza. So amma ba za a ce to tunda zaka yi bari a kama ka mutum kafin kai, a sai yayi din. To tunda kun yi da'awar imani da da'awar musulunci, ku je ku yi aiki. Wa sayyarallahu amalakum wa rasuluhu, Allah zai ga aikin ku. Shin aikin naku yayi kama da aikin mu'minai? Wa rasuluhu, manzansa ma za su gani. Domin dama haƙiƙanin ma'auni da ake auna mutum shine da maganar da aikinsa ba da maganarsa ba. In kana so ka san mutum, to bibiyi aikinsa ba maganganunsu ba. In dai a magana ne, to zaka kowa mutumin ƙwarai ne. In dai a baki ne, ko baka ba ne, kowa yana da zaƙin baki da maganganu masu daɗi. Amma a aikace ne ake gane mutumin ƙwarai. Wanda ya fi kowa zalunci, zaka kuma ya fi kowa magana akan adalci da kare haƙƙin ɗan adam, ko baka ba ne? Yanzu ga mu a gurin mu abin da muka sani shine ba azzalimai kamar turawa a wannan duniyar da muke ciki a wannan zamanin. Sun fi kowa zalunci, amma kuma sun fi kowa surutun cewa su ne masu adalci da kare haƙƙin ɗan adam. Amma ka bibi dukkan mafi yawancin ƙungiyoyin ta'addanci da suke kashe mutane, zaka samu suna samun mukamai ne daga turawa. Kuma su ma turawa wani zubin sukan yi kuɓuta harshe su faɗa. Duk wani azzalumin shugaba da yake danna mutanensa, zaka ga turawa da suke goyon bayansa. Duk wani ɓarawo da yake sace kuɗi na talakawa, ya sace kuɗin da za a gina asibitoci, ya sace kuɗin da za a gyara makarantu, ya sace kuɗin da za a sai taki, ya bar mutane cikin yunwa da jahilci, in ya sace kuɗin wajen turawa ke kaiwa. Amma kuma sun fi kowa surutun cewa su ne 'yan dimokuraɗiyya, su ne 'yan kare haƙƙin bil'adama, har ma da kare haƙƙin dabbobi, ko? Saboda dokin mai baki ya fi gudu. To maganar surutu ba da ita ake wa mutum awo ba. Innamar rijalu bi af'alihim la bi aqwalihim. Mutane sukan zama mutane ne ta hanyar ayyukansu ba maganganunsu. Ai munafikai Allah ce wa in yaqulu tasma' li qawlihim.
Idan munafiki zai ma magana, zaka ji maganar shi akwai daɗi, dole ka tsaya ka saurara saboda ya iya magana, amma kuma aikin shi mummunan aiki. To kullum abin da ake so ya zama aikin mu ya fi maganar mu kyau. Aikin mu ya fi mene? Ya fi maganar mu kyau. Kada ya zama maganar mu ta fi mene? Ta fi aikin mu kyau. Yasa aka ce wa sayyarallahu amalakum wa rasul. Allah zai ga aikin ku a nan duniya, kuma manzansa zai gani, za a gane cewa aikin ku aikin mu ne ko aikin munafukai ne. Summa turadduna ila alimil ghaibi wash shahada. To bayan kun gama aiki kuma za a mai da ku zuwa ga Allah, wanda ya san abin da ke ɓoye da kuma abin da ke bayyane, ya san munafincin da kuka ɓoye a zuciyarku ko da kun bayyana musulunci. Fayunabbi'ukum bima kuntum ta'malu, sai ya ba ku labarin abin da kuka aikata filla filla. Duk abin da mutum yayi, Allah subhanahu wataala zai tsaye da shi ya bar shi labari. To za mu tsaya ne insha Allah, abin da muka faɗa daidai Allah subhanahu wataala ya ba mu lada, kuskuren da muka yi kuma Allah ya gafarta mana. Wa subhanaka allahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa ant, nastaghfiruka wa natubu ilaik. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.